Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 56. Ganin ya wuce supermarket ne ya sanya shi yin baya da baya da motarsa. Ya dawo domin shiga ko zai siya mata kayan fruit tunda ya ji har da amai take. Yana shiga kuwa ya yi lodin kayan fruit a basket, su apple, su inibi, haka duk ya kwaso mata. Kana ya haɗa da kayan sweet, yana mai addu'ar Allah ya sa ciwon kada ya zarce yadda aka faɗa masa, dan duk baya cikin hayyacinsa. Dakto kuwa ya daɗe gidan, ya duba ta, ya mata allurai, har magunguna sai da ya rubuta mata. Awon fitsari da ya mata ne yake ƙoƙarin ba da result ɗin ga mami. Cikin hanzari Falmata ta karɓe tana faɗin, "Ya za ka ba mami bayan ba ta yi boko ba? Ai abin na masu kwanya ne." Shi dai dakto murmushi ya yi. Anisa da Amina sun ɗan ɓata rai, sam ba su ji daɗin kalmar da Falmata ta faɗa ba. Ita kuwa mami cikin danne fushinta ta ce, "Ban yi boko ba, amma kuma mijina ya bar 'yan boko ya auri wacce ba ta yi ba, har ta zama ƙashin arzikinsa," cewar mami cikin mayar da martani. Falmata na shirin magana ne dakto ya katse su da faɗin, "Dama result ɗin nan na awon ciki ne, don haka muna taya DSP Ridwan Muhammad Mai Nasara murnar samun ƙaruwa. Wato dai ina nufin Madam Faridat tana ɗauke da ciki na tsawon wata 2." Kalamansa carab sai cikin kunnuwan Ridwan Mai Nasara da ya shigo daga cikin gida. Ridwan cikin zallan mamaki da ruɗu yake maimaita kalaman dakto cikin kwanyar kansa. Mami kam shargab ta jike da gumi duk da ƙarfin AC ɗin ɗakin. Kana cikin azabar biyar faɗuwar gaba cike da ruɗani ta furta, "Dakto, ciki fa ka ce?" Ta tambaya cikin tsoro. Murmushi mai cike da annuri dakto ya yi, kana ya furta, "Ciki ne da ita hajiya, ina taya ku murna. Allah ya inganta, amin," ya furta yana mai kallon Ridwan da ke ƙarasowa cikin falon. Anisa da Amina suka wani doka wani uban tsalle tare da kai wa Amatullah runguma yadda ka san za su shige jikinta. Ganin ƙarasowar Ridwan ne ya sanya su sakinta suna dariya haƙoransu a waje. Kana cike da shauƙi da kulawa suke faɗin, "Yaya Rid, congratulations, muna taya junanmu murna," suka furta suna mai zuwa kai masa runguma dukkansu su biyun. Bai san lokacin da ya dafe su ba yana mai ƙara matse su a jikinsa. Idanunsa ne suka kawo ruwan hawaye. "Ina ƙaunar ku Anisa da Amina, kuma muna ƙaunar sabon bebinmu da zai shigo cikin ahalin Mai Nasara," ya furta yana mai kallon dakto. Sakin su Anisa ya yi ya fara taku mai cike da izza har sai da ya iso gaban dakto. Hannu suka miƙa wa juna tare da yin musabaha cike da mutuntaka. Dakto hannun Rid mai ɗauke da agogon diamond yake bi da kallo, kana ya dawo da kallonsa akan fuskar Ridwan, wanda kaf ba a taɓa ganin dariyarsa ba, sai gashi yanzu yana dariya haɗe da kuka lokaci ɗaya. "Congrats, ina taya ka murna. Ga magunguna nan, Allah ya ƙara lafiya," Dakto ya furta yana mai ɗaukar jakarsa. "Za ka ji alert, kuma na gode," cewar Ridwan cikin rawar murya. Da murmushi dakto ya fice daga gidan, yana tafiya yana jinjina yadda ya ga tsantsar farin ciki tattare da Ridwan da ƙannensa. Mami kam ta gama mutuwa a tsaye kamar an jona ta da wutar lantarki. Falmata da ke zaune tana murmushi, hira taya murna suke ita da Ridwan. Shi kuwa dawo da kallonsa akan Amatullah ya yi da take kwance tana lumshe idanunta akai-akai yake. Hakan ya sa ya zauna kusa da ita. Numfashin juna suke shaƙa, hannunsa da ke ɗauke da agogon diamond da shi ya taɓa goshinta. Turo baki ta yi daga kwancen tana faɗin, "Wash goshina."
Ta furta cikin yatsine fuska. A hanzarce ya cire hannunsa yana mai faɗin, "Mai goshin naki yake yi ne? Ba kai ne ka ɗaura min wannan dutsen hannunka ba?" Yadda ta yi furucin ji ya yi duk duniya babu wanda ya kai ta iya magana. "Subhanallah, agogo ne ba dutse ba, sannu ba zan ƙara ba," ya furta a ruɗe. Mami ta kiɗime don tun da take ta daɗe ba ta ga Ridwan ya bai wani ɗan adam kulawa irin wannan ba. To me yake nufi kenan? Rasa mai bata amsa ne ya sanya ta yin dogon tsaki, wanda hankulan kowa ya dawo a kanta. Ta daga an ce tana da ciki sai ku ɗauka gaskiya ce? Wannan fa malaria ce, kuma a gida ake yin gwajin ciki? Ina ga asibiti ya kamata a je, in har result mai kyau ake so. Waye bai san Dr. Hamza da ƙarya ba? Ko don ya ci kuɗi, ai zai ba da sakamakon ƙarya, ta furta cikin fushi. Ridwan kallonta yake yana mai jinjina kalamanta. Kana ya yi hanzarin dawo da kallonsa akan Amatullah, jin tana tari kuma tana kakarin amai. Cikin zafin nama ya ɗauke ta cak a sama, kai tsaye hanyar ɗakin sai nufa da ita, yana mai faɗin, "Anisa, ɗan biyo ni ki taimaka mata." "To yaya," shine kalmar da Anisa ta yi tana mai bin sahunsa. Ita ma Amina bin su ta yi domin su ba su ga ta zama ba. Kalaman Falmata ne ya dawo da Mami duniyar tunanin da ta faɗa. "Haba Saratu, ina ruwanki da zancen cikin matar Ridwan? Kar ki manta, ke ce kika haife shi, kuma abin da zai haifo jikanki ne. Na rasa me kike so ne, ko shi ma jikan naki za ki kishi da shi ne?" Wata iriyar girgiza Mami ta yi, kana ta fesar da numfashi tana faɗin, "Duk abin da kika faɗa, na san da hakan, kuma maganar in daina damuwa da zancen cikin Ridwan bai taso ba. Yarinyar nan ƙarya take ta ce tana da ciki, wallahi makirci ne," cewar Mami hannayen ta goya a baya. "Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ki zuba idanu mana, in ƙarya ne ai ba za ta haihu nan da 'yan watanni ba. In gaskiya ne, ke dai sai dai mu sha biki. Allah ya sa 'yan maza biyu za ta haifo, ɗaya a sanya masa sunan Muhammad, ɗayan kuma sai a sa masa sunan baban shi, wato Ridwan Mai Nasara," cewar Falmata tana mai barin falon cikin shewa. Da idanu Mami ke binta da kallo tana ayyana rashin ido irin na Falmata. Gefe ɗaya kuma banda inna lillahi babu abin da take furtawa. Wai yau Ridwan haihuwa zai yi bayan ta yi alkawarin ‘ya'yanta maza babu wanda zai haihu, bare ya kawo mata yaro a gida? Lalubo wayarta ta yi tare da dannawa Madina kira. "Hello Madina, ina cikin tashin hankali."
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Dan ta shiga baiwa Madina labari daga farko har ƙarshe. Madina banda zufa babu abin da ke tsatsafo mata. "Yanzu kuna nufin Ridwan har ya iya kusantar mace bayan an ce mana ba zai taɓa iya kusantar ta ba, kuma babu shi babu mace har ƙarshen rayuwarsa? Yanzu me abin yi?" cewar Madina cikin damuwa. Don har yanzu tana son Ridwan Mai Nasara. Cikin shashshekar kuka Mami ta ce, "Ki faɗi abin da zai yi Madina, shine amfanin kiran da na miki." Madina kam taune lips ɗinta ta yi tana mai safa da marwa cikin ɗakinta, kana ta samu wuri ta zauna dirshan kan kujera. "Saratu, dan Allah ki saka mata magani domin ɓarar da cikin nan. Da zarar cikin nan ya zube, daga nan sai mu tafi ƙauyen Zamfara domin sake yin baƙin aiki, don na rantse sai ta bi duniya kamar yadda." Shiru ta yi sakamakon shigowar 'yar aikinta cikin ɗakin. "Yauwa Madina, yadda za a yi kawai kenan. Kawai ki samo min maganin. Kuma maganar zuwa ƙauyen nan sai dai in nemi kuɗi na wajen Ridwan. Don tun da ya ari kuɗin kidnapping ɗin nan har yau bai maida min ba," cewar Mami cikin damuwa. Madina ganin mai aiki na shara na sanya ta faɗin, "Ok, babu damuwa, zan yi ƙoƙari, kuma ki samu ya baki kuɗaɗenki." Daga haka suka yi sallama. Ita kuwa Mami har wani sanyi ta ji a zuciyarta, hakan ya sanya ta fara neman hanyar ɗakinta.
Su Anisa suna fita daga ɗakin Ridwan ya matso kusa da Amatullah tare da kama hannunta. Ita kuwa ƙwace hannunta ta yi daga nashi domin tun dukan da ya mata har yanzu cikin fushi take da shi. Kallonta yake da idanunsa masu eyelashes, kana ya lumshe su. Hannayensa yalwatacce ya sanya a kan cikinta yana shafawa cike da kulawa. Kallonsa take cikin ɓacin rai, cikin azama ta kama hannayen nasa domin cirewa akan cikin nata. Wani irin zir ya ji a jikinsa yayin da hannunta ya ture nasa. Ƙoƙarin tashi take daga kwance, cikin hanzari ya riƙe ta, idanunsa cikin nata. "Ina za ki je ne?" Ya yi furucin, still yana mai kallon yadda take wani cin magani. "Ɗaki na za ni, ta ya za a kawo ni nan bayan ba a nan nake kwana ba?" "To ai daga yau kin dawo nan ɗakin har sai kin haihu. Please, ina son ki sani, ki zauna inda na ajiye ki. Ba na son wani abu ya samu cikin nan. Wallahi zan iya yin komai akan cikin nan. Ke kanki in kika yi kuskure akan cikin, zan miki hukunci bayan kin haihu." Ya furta yana mai dawowa da hannunsa akan cikin nata. A hankali yake bi da hannunsa akan cikinta, yana ji yana kasa kunnensa daidai cibiyarta. Banda faɗuwar gaba babu abin da take ji. Kenan da gaske ne abin da dakto ya faɗa, tana da ciki. Ridwan na cire hannunsa daga kan cikin, dannawa Mansur kira yayi tare da sanar da shi abin farin ciki. "Masha Allah, wayyo daɗi, ashe mun kusa zama baba, girma ya kama mu fa," cewar Mansur. Kai dai kawai ka shirya zuwan Muhammad ko Maimunat," cewar Ridwan cikin kasalalliyar murya. "Kana nufin za a yi wa Abba takwara kenan? Wayyo Maimunat ɗinka, za ta samu takwara kenan ita ma," Mansur ya furta cikin shock da ganin mutuntaka irin ta Ridwan. "Ƙwarai kuwa, insha Allah na ɗau niyya," ya furta yana mai tashi kusa da Amatullah tare da shiga daga cikin ɗakinsa. Nan dai suka ci gaba da hira cike da so da ƙauna tare da tsara yadda Amatullah za ta yi rainon cikin. Bayan sallar Isha, Madina ta shigo gidan cikin sassarfa, tana sanye cikin lafaya blue wanda ya mata daras a jikinta. A hanzarce cikin zalama ta yi sashin Mami. Tana isa Mami ta tashi daga zaunen da take. Tana mai kallon Madina ta fito da wata 'yar ƙaramar roba irin ta maganin yara. Miƙa mata ta yi, Mami kam kallon robar maganin take. Cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Wannan ya za a yi da shi? Ki sanya mata cikin abinci ko a ruwan shanta, ki hanzarta yanzun nan, kada ki bari a gane fa," cewar Madina tana mai barin ɗakin cikin hanzari ba tare da ta jira cewar Mami ba. Daman zuwan sirri ta yi, sam ba ta son su haɗu da Ridwan. Mami kuwa kallon maganin take tana murmushin jin daɗi. Kana cikin hanzari ta sanya hijab ɗinta tare da kama hanyar sashin Ridwan. Bakinta ɗauke da addu'ar neman sa'a. Bayan ta isa daidai ƙofar ɗakin Ridwan, knocking ta yi, jin kamar ba a yi magana ba, hakan ya sa ta buɗe. Tana tusa kanta cikin ɗakin ta hango Amatullah kwance idanunta a lumshe. Gefenta kuwa lemon juice ne a kan center table da kuma kofin glass wanda akwai juice ɗan kaɗan a ciki. Alamu sun nuna tana sha tana hutawa ne. "Ɗiyata, barci kike ne?" cewar Mami tana mai isa kan kujerar da Amatullah take kwance. Ita kuwa Amatullah duk da zazzaɓin da take, hakan bai hana ta ɗago kai ba. Cike da ƙoƙari ta zauna da ƙyar, kana ta furta, "Ina wuni?" Kanta a ƙasa. "Lafiya lau ɗiyata, ya jikin naki?" "Da sauƙi, kin yi sallah ko?" "A'a, yanzu dai nake son na yi alwala. Jiri ne ya hana ni tashi." "Subhanallah, gaskiya bai kamata kina zaune babu sallah ba. Bara in taimaka miki, ki je ki kama ruwa, ki yi alwala." Shine kalmar da ya fita daga bakin Amatullah tana mai limshe idanunta. Mami cikin azama ta kama Amatullah ta kai ta har banɗaki. "Idan kin gama alwalar, ki min magana in zo na ƙara riƙe ki." Daga haka ta fito ta rufe ƙofar banɗakin. So rarraba idanu take, inda cikin hanzari ta ɗauko lemun jus ɗin. Cikin hanzari ta juye maganin tana murmushi. Kana ta sanya robar cikin jakarta.
Amatullah na gamawa ta sake kama ta suka dawo falon. Tana zaune tana kallon TV. Amatullah ta fara sallah a zaune har ta idar. Har kin idar? Da fatan kin ci abinci ko? A'a, bana cin abinci, sai lemon da ke kan tebur ɗin nan, ta faɗa tana nuna jus ɗin. Au, to mai sauƙi ne, bara in zuba miki, amma Ridwan bai kyauta ba da ya bar ki ke kaɗai, amma kuma babu komai. Ke dai sha lemon kafin in san me ya kamata ki ci, cewar Mami tana mai zuba mata lemon a kofi. Amatullah jinjina kai ta yi tana mamakin sauyin Mami. Karɓar lemon hannun Mami ta yi tana mai kaiwa saitin bakinta. A hankali take shan lemon, tana sha tana lumshe idanu. Ƙarar buɗe ƙofar Ridwan ne ya sanya daga ita har Mami kai dubansa a kansa. Fuskarsa sam babu walwala, hakanan ya ji gabansa yana tsananta bugawa da ƙarfin tsiya. Ridwan, dama kana ciki ne? Cewar Mami cikin ɗan yanayin tsoro a fuskarta.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Ina ciki, ya amsa a taƙaice. Samun wuri ya yi tare da zama kan kujerar one seater. Lemon da Amatullah ke sha yake bi da kallo har ta kusa shanyewa, kana ta ajiye kwaf ɗin. Tana mai sauƙi ajiyar zuciya lokaci zuwa lokaci. Dawowa da kallonsa akan Mami ya yi ganin har ta tashi. Zan tafi, daman na zo na ga jikin nata ne. Ɗazun ba mu samu mun yi magana ba. Ta yi furucin can ƙasan zuciyarta cike da jin daɗi. Haka ne, ɗazu jiki ai ya ƙi daɗi, har za ki tafi kenan. Ya furta yana mai ɗaukar remote. Eh, inda wani abu ka neme ni, ta furta cike da jin daɗi. Girgiza kai yayi yana mai binta da kallo har ta fice daga ɗakin. Kallon Amatullah yake yana mai jin kamar ya je ya ƙara shafa cikinta. Ganin barcin wuya ya yi awon gaba da ita ya sanya shi zuwa gabanta ya durƙushe gwiwarsa a ƙasa. Hannunta ya kama yana shafa su a hankali, kana ya saki hannun ya ɗan ɗaga rigarta. Shafaffen cikinta yake bi da kallo kamar ba ta cin abinci. Hannunsa ya kai saman cikin yana shafawa yana addu'a kamar yadda ya saba yi wa kansa. Tsaf sai da ya tofe cikin, kana ya danna mata sanyayyen kiss. Jin kamar za ta motsa ne ya sa shi matsawa daga wurin tare da rufe mata cikin nata. Zama ya yi yana mai soma latsa wayarsa. Yunwar cikinsa ya sanya shi tashi domin zuwa neman abin da zai ci har ita Amatullah ɗin. Har ya kai hannunsa kan handle ɗin ƙofar ya waigo yana kallon beautiful face ɗinta yadda take barci tana cikin jin daɗi. Sa kai ya yi ya fice daga ɗakin. Daga ɓangaren su Fafi, shi da ƙarfin iko ne zaune suna tattauna yadda za a yi ya ga Ridwan mai nasara cikin gaggawa. Hakan ya sa suka tsara a gobe Fafi zai neme shi. Da wannan shawarwarin ne suka kai ƙarshen zancen nasu. Asiya kam kwance take wayar tana maƙale a kunnenta, tana yi tana jujjuyawa a kan gadonta, da dukkan alamu da Mansur take waya. Wayyo daɗi, Yaya Mansur, yanzu kana nufin Anti Amatullah za ta haihu kuma bebin namu ne? Tana masa tambaya cike da tsantsar farin ciki tana murmushi. Mai Asi, ƙwarai kuwa, namu ne bebin, kin ga nan da 'yan watanni sai mun nuna bajinta, cewar Mansur cikin tabbatarwa. Allah ya kai mu, ai gobe insha Allah zan yi wa Yaya Ridwan murna, tana mai lumshe idanunta. Kin ga matar Ridwan kin girme ta, gashi har za ta riga ki haihuwa mai Asi, ya furta cikin so da aminci. Farfar da idanu ta yi tana juya su kamar tana ganin shi. Ni fa ka san har yau ban kai aure ba. Sai yaushe za ki kai auren kenan? Ya tambaya yana ɗan ɓata rai kamar tana gabansa. Sai yaronmu da za a kawo ya yi 5 years. Ni fa Yaya Mansur, wallahi ina tsoron auren nan. Baka ga yadda ake hirar wahalar first night ba. Ita kuwa ta faɗa iya gaskiyarta ne, ba tare da wani tunani ba. Kalamanta wani irin kasala ta sauke masa, kana ya furta. Ki daina ɗaukan jita-jita mai Asi, tunda ni ne mijin da za ki aura. Kawai ki sha kuruminki. Yaya Mansur, ban gane in sha kurumina ba.
Kana nufin za ka zauna da ni ba sai an yi abin da nake ji ba? Ta yi kalaman nata tana mai turo yatsar ta ɗaya a baki. Ware idanu ya yi yana mai juya kalamanta, ya rasa meye matsalarta da first night. Mai Asi, tunda ba dutse zaki aura ba, me zai hana wancan abun faruwa? Ai shi ne ke nuna soyayya da shaƙuwa. Shi gaulan yayan naki Ridwan, baki ga har ciki yayi ba, duk muskilancin nashi da tsare kansa da harkar mata. Ni kwa mai nema ido a rufe, ina haɗawa da azumi da haɗin lemon tsami da Lipton. Shi ne fa sirrin da ke riƙe ni, ya furta yana mai lumshe idanunsa. Asiya sosai ta rikice jin yadda ya ba ta amsa har da mata misali akan Ridwan. Shikenan, ai tun da haka ka ce, na soma jin barci Hayati, ta furta cikin muryar barci. Mai Asi, tun yanzu kar dai tsoron first night ne ya sanya kiyo ba kya jin hira. Murza idanunta ta yi kamar yana ganinta. Maimai da bakinta ta yi kana ta furta. Ni dai yaya bana so. Ko an yi auren ka bar mu ta shan love ɗinmu. Amma ban da wannan, please. Murmushi mai sauti Mansur ya saki har sai da ta ji shi cikin kunnenta. Eto, na ji babu komai Mai Asi. Allah ya bani ke, mi ta shan love ɗin. Kin ga Ridwan zai ringa haifa mana 'ya'ya tunda ya san daɗin mace. Bye bye, miss you, I kiss you. Ya ƙara zancen yana mai katse kiran. Ita kuwa wayar take bi da kallo tare da gyara zama. Tana nazartar kalamansa. Lallai Mansur ya jefe ta da maganganu cikin hikima. A haka take ta saƙawa da kwancewa har barci ya yi awon gaba da ita. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.